Masu kalmar da saurare, barkamu da kasancewa tare da ku a labaran PMB na wannan dare wanda ni Sadiq Nuhu zan karanto. Farko ga kanun su. Ƙungiyar Dattawan Arewacin Najeriya ta bayyana cewa kashe-kashen da ake a jihar Plateau gazawa ce ta gwamnatin shugaba Tinubu. Jigo a jam'iyyar NNPP Alhaji Buba Galadima ya ce Kwankwaso ba zai koma APC ba. Majalisar Wakilai ta gayyaci kantoman riƙo na jihar Rivers. Amurka za ta tattauna da ƙawayenta na Turai kan rikicin Ukraine. Onana zai tsare ragar United a wasan da Lyon a wato a wasa da Lyon a Europa League. Ƙungiyar Dattawan Arewacin Najeriya ta bayyana cewa kashe-kashen da ake a jihar Plateau alama ce da gazawar gwamnatin shugaba Bola Tinubu. A cikin wani sanarwa da kakakin ƙungiyar Farfesa Abubakar Jika ya fitar, ya ce kashe-kashen da ake fama da su a Plateau abin kunya ne ga Najeriya. Ya ƙara da cewa ƙasar nan da ke zaune da lafiya yanzu ta koma wajen zubar da jini da kuma rashin bin doka. Ƙungiyar ta ce kashe bayan Allah da ba su ji ba su gani ba abin da bai kamata ba, kuma gwamnati ce ke da alhakin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Sun ce rashin ɗaukar mataki da gwamnati na nuna gazawa kuma ba za a yarda da haka ba. Kusa a jam'iyyar NNPP Alhaji Buba Galadima ya karyata jita-jitar da ke cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Rabi'u Musa Kwankwaso na shirin komawa jam'iyyar APC. Galadima, wanda na hannun daman Kwankwaso ne, ya ce NNPP na baiwa 'yan Najeriya haske kan abin da jam'iyyar za ta iya bayarwa ta hanyar shugabanci na gari da kuma gaskiya. Yana mai cewa 'yan siyasar da su gaza ne kawai ke maganar zaɓe tun kafin wa'adinsu ya ƙare. A baya bayan nan shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje ya hasashen cewa Kwankwaso zai koma APC, inda ya ce tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar yana shirin sauya matsaya. Sai dai a wata hira da The Guardian, Galadima ya ce ba don shugaban ƙasa Bola Tinubu ba, da babu yanda za a ce irinsa ne ya taɓa zama gwamnan Kano zai kuma riƙe shugabancin jam'iyyar APC. Majalisar Wakilan Najeriya ta gayyaci kantoman riƙo na jihar Rivers. Kwamitin wucin gadi da ke kula da lamuran jihar Rivers ya gayyaci kantoman Vice Admiral Ibok Etis Ibad da ya bayyana a gabansu a yau Alhamis domin gudanar da zaman tattaunawa. Wannan na cikin wata sanarwa da mai magana da yawun majalisar Honorable Akin Rotimi ya fitar. Daily Trust ta rawaito cewa kwamitin da ke da mambobi 21 ƙarƙashin jagorancin shugaban masu rinjaye na majalisar Farfesa Julius Ihonvbere an ƙaddamar da shi tun daga ranar Talata daga shugaban majalisar Abbas Tajuddin. Majalisar Wakilan ce ta kafa kwamitin biyo bayan ƙudurin da majalisar tarayya ta amince da shi, wanda ke goyon bayan ayyana dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa ya sanya. Ya bayyana cewa zaman ya bayar da damar tattaunawar rahotanni na farko-farko da abubuwan da ke faruwa tun bayan da kantoman ya hau mulkin jihar Rivers. Sai dai yanzu haka wasu labarai na tabbatar da cewa majalisar ta ɗage zaman da ta shirya da kantoman riƙon da jihar Rivers zuwa lokaci na gaba. Ministan lantarki a Najeriya Adebayo Adelabu ya ce akalla 'yan Najeriya miliyan 150 ke samun wadataccen wutar lantarki, yayin da miliyan 80 ba sa samun wutar. Adelabu ya kuma ce gwamnati ta ƙara adadin wutar da ake samu a Najeriya zuwa megawatt 6,030. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta fara kaman ababen hawa da ke ɗauke da hotuna ko rubuce-rubuce waɗanda ba su kamata ba. Shugaban hukumar Abbas wato Abba Mustapha shi ya tura jami'an sa ido don gudanar da aikin, inda ya bayyana cewa hakan na daga cikin nauyi da ke kan hukumar na tabbatar da tsaftar hotuna da rubuce-rubuce da ke bayyana ga al'umma. Sanarwar ta fito daga Abdullahi Sani Suleiman, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. Aikinmu ne tabbatar da cewa babu wani hoto ko rubutu da zai cutar da tarbiyya ko ɗabi'un al'umma, musamman ma matasa, ya fito fili ba tare da tantancewar ba, cewa Al-Mustapha. Daraktan sashen ɗab'i na hukumar Alhaji Abubakar Zakar Garun Babba ya bayyana damuwa kan yadda wasu matuƙa a Adaidaita Sahu ke liƙa hotuna da kalmomi da ke saɓa wa tarbiyyar al'umma jikin baburansu. Ya ce wannan lamari ba za a lamunce shi ba, kuma hukumar za ta ci gaba da gudanar da wannan aiki a faɗin jihar. A ƙarshe ya buƙaci matuƙa babura da su guji aikata irin waɗannan laifuka da ka iya jawo musu fushin doka, tare da yin kira ga al'umma da su ba da haɗin kai da goyon baya ga hukumar domin ci gaban jihar Kano. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta hukunta jami'anta da aka nuna suna karɓar kuɗaɗe daga hannun wasu 'yan ƙasar China a wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. A cikin bidiyon an ga wasu 'yan ƙasar China suna raba wasu jerin jami'an 'yan sanda kuɗi, lamarin da ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda 'yan Najeriya da dama suka nuna rashin jin daɗin su tare da yin kira da a kawo sauyi kan yadda rundunar ke gudanar da ayyukanta. A wata sanarwa da aka wallafa a shafukan sada zumunta na hukumar wato X, kakakin rundunar Muyiwa Adejobi Ya yi Allah wadai da halin da jami'an suka nuna, inda ya bayyana abin da suka yi a matsayin rashin ɗa'a. A cewar sa, halayyar waɗannan jami'ai ta saɓa wa ƙa'idojin ɗa'a da muhimman ɗabi'u na rundunar 'yan sandan Najeriya. Ya ƙara da cewa rundunar za su zaƙulo jami'an da ke wato da lamarin ya shafa, kuma na shirin ɗaukar matakan ladabtarwa a kansu. Ko da yake bai bayyana yanayin matakan da za a ɗauka kan 'yan sandan ba, sai dai ya tabbatar wa jama'a cewa za a yi adalci. Rundunar ta kuma gargaɗi mutane da ƙungiyoyi masu amfani da 'yan sanda a matsayin masu rakiya da masu gadi da su kauce wa duk wani aiki da zai iya zubar da mutuncin jami'an ko kuma jawo rundunar bacin suna. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani taron ƙarawa juna sani na kwanaki 2 a jihar Kano domin haɓaka aikin ma'aikatar jin ƙai da kayan aiki da ke da buƙata domin magance ƙalubale daban-daban na zamantakewa da kuma ayyukan jin ƙai. Taron, wanda ma'aikatar agaji da rage talauci ta tarayya ta shirya tare da haɗin gwiwar ma'aikatan mata, yara da naƙasassu ta jihar Kano, an shirya shi ne domin inganta ƙwarewar ma'aikatan jin daɗin jama'a don magance matsalolin da suka haɗa da talauci, cin zarafin mata, kare yara da kuma matsalolin jin ƙai. Da yake buɗe taron, babban sakatare na ma'aikatar jin ƙai da rage raɗaɗin talauci a ma'aikatar tarayya, Dr. Yakubu Adam Kofar Mata, ya ce shirin ya ƙara jaddada ƙudurin aniyar gwamnati na ƙarfafa tsarin jin ƙan jama'a da ƙarfafawa al'umma gwiwa da kuma inganta rayuwar 'yan Najeriya masu rauni. Yanzu kuma sai sashin labaran ƙetare. Wata kotu a Amurka ta samu wani tsohon sojan Gambia da laifin a hannu, wato da laifin hannu a laifukan azabtarwa da aka aikata a lokacin da Yahaya Jammeh ke karagar mulki a ƙasar da ke yammacin Afirka. An samu Michael Sang Correa da laifin haɗa baki domin azabtar da waɗanda ake zargi abokan adawa ne a lokacin da yake aiki ƙarƙashin rundunar soji da aka fi sani da Junglers. Wannan dai ya biyo bayan shari'a da aka shafe mako guda ana yi a birnin Denver da ke jihar Colorado a ƙarƙashin wata doka da ba kasafai ake amfani da ita ba, wanda ke hukunta laifukan da aka aikata a wajen Amurka. Wakilin shugaba Donald Trump na Amurka na musamman Steve Witkoff da babban jami'in diflomasiyya Carlo Rubio za su tattauna da takwarorinsu na Turai a birnin Paris domin tattaunawa kan ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Ministan harkokin wajen Ukraine da ministan tsaron sun isa babban birnin Paris domin halartar tattaunawar. Tattaunawar, wanda sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy zai halarta, shine mafi girma matakin farko na shiga tsakani kan yaƙin da ya barke tun shekaru da suka gabata. Jami'an diflomasiyyar Turai sun ce za su buƙaci Amurka da ta ƙara matsawa Rasha lamba kan ta amince da tsagaita wuta ba tare da wani sharaɗi ba. Ministan tsaron Isra'ila ya ce sojojin ƙasar za su ci gaba da zama a wuraren da ake kira yankunan tsaro da suka kafa ta hanyar ƙwace manyan yankuna na Gaza ko da bayan kawo ƙarshen yaƙin. Israel Katz ya ce yankunan za su kasance wani mataki na kare al'ummar Isra'ila a kowane hali na wucin gadi ko na dindindin, kuma Isra'ila ta ƙara faɗaɗa yankin da take da iko da shi a Gaza tun lokacin da ta dawo da kai harare makonni 2 da suka gabata. Yanzu kuma sai sashin wasanni. Andre Onana zai tsare ragar United a Europa League da za a fafata a yau Alhamis a Old Trafford, in ji Ruben Amorim. Dan wasan tawagar Kamaru bai tsare ragar United ba a Premier League da aka doke a United 4-1 a gaban Newcastle a Lahadin da ta gabata, wanda aka amfani da Altay Bayindir. A makon jiya United ta tashi ci 2-2 a gidan Lyon a Faransa a wasan farko zagayen kwata final a Europa League. A kuma ɗora alhakin dukkan ƙwallayen biyu da aka ci United a Faransa akan sakacin Onana. Arsenal ta yi waje da Real Madrid a Champions League da zai kai ta zagayen gab da na ƙarshe a Laraba a Santiago da ci 5-1 a gida da waje. Real Madrid ta yi rashin nasara a hannun Arsenal da ci 5-1 a wasa na biyu a kwata final a gasar zakarun Turai. A makon jiya Arsenal ta doke Madrid ci 2 ci 3-0 a Emirates a wasan farko zagayen kwata final a gasar zakarun Turai. Inter Milan ta kai dab da ƙarshe a Champions League duk da tashi ci 2-2 da Bayern Munich a San Siro a ranar Talata. Tun farko ƙungiyar Italiya ce ta fara cin Bayern Munich ci 2-1 a makon jiya a wasan farko zagayen kwata final a gasar na zakarun Turai. To da nan kawo ƙarshen labaran namu na PMB, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kafin nan ga maimacin kanin labaran. Ƙungiyar dattawan Arewacin Najeriya ta ce kashe-kashen da ake a jihar Plateau a alama ce ta gazawa gwamnatin shugaba Bola Tinubu.
Jigo a jam'iyyar NNPP Alhaji Buba Galadima ya ce Kwankwaso ba zai koma APC ba. Majalisar Wakilai ta gayyaci kantumin riƙo na jihar Rivers. Amurka za ta tattauna da ƙawayenta na Turai kan rikicin Ukraine. Onana zai tsare ragar United a wasan da Lyon za ta fafata a Europa League. Don da muka kawo ƙarshen labarin namu na PMB a wannan dare, sai kuma gobe idan Allah ya kamu da misalin ƙarfe 4 za mu kawo muku wasu sabbin labaran. Da fatan za mu kwana lafiya.